Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned, and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Sosai ya sanya hannunsa a ƙasan rigarta yana shafa cikinta ya zuwa ƙasan mararta. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa yana ƙara nanuwa da jikinta. Yayin da yake ƙara cusa hannuwansa cikin rigarta yana shafa cikinta da mararta. Ya yi sama da hannunsa, gabansa yana faɗuwa, ya ɗora akan breast ɗinta. Guda ɗaya brazier ya janye a hankali ya fito da breast ɗinta guda ɗaya yana mulmula shi cikin fitar hayyaci. Ya fara mulmula shi a hannunsa. Yana murza nipples ɗin yana sakin wani irin nishi tare da ciza laɓukansa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kamar a mafarki nake jin al'amarin, motsi na yi da niyyar gyara kwanciyata, na ji an ƙara matse ni. Lokaci guda na ji gabana yana faɗi. Da sauri na buɗe idanuwana, gabana na ci gaba da bugawa kuma ina jin numfashin mutum a wuyana. Hannuna na karkarwa na ɗora a kan hannunsa wanda yake matse da breast ɗina yana famar lugugwita shi. Hannun na riƙe ta yawun bakina ya bushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne wannan? Cikin zuciyata nake wannan tambayar saboda tsabar rashin kunya. Hannuna na damƙe da hannunsa amma a haka ake famar ci gaba da taɓa breast ɗina. Murya na rawa na ce, "Khalid," sannan ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. Muryarsa a shaƙe na ji ya ce, "Na'am, antina." Dama abin da nake so in tabbatar kenan. A sukwane na saurin miƙewa zaune, na ɗaga hannuna da niyyar kwaɗa masa mari, ya riƙe tare da ci gaba da girgiza kai. Yanayin da na ga ƙwayoyin idanuwansa sun canja ne ya sanya ni saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Wasu lafiyayyen hawaye suka fara tsere a kan fuskata. Zip ɗin rigata a zuge, brazier ta a buɗe, nonuwana duk a waje. Yaron nan ya samu sai famar lugudarsu yake. Jikina ya ƙara matsowa sosai, har yanzu hannuna na riƙe a hannunsa, shi ma sai kyarma yake, ya ce, "Ki haƙuri kin ji antina, Allah kasa daurewa na yi." Wani ƙatoton abu ya zo tokaɗe min a maƙogwarona, muryata a shaƙe na ce masa, "Khalid, yaushe ka zama ɗan iska? Yanzu ne kake ƙoƙarin haikewa, wace irin mummunar rayuwa kake neman ka jefa kanka a ciki?" Shiru yana kallona, na ce masa, "Ka zuba min ido kana kallona. Ina kwance ina bacci ka zo ka fito min da nono kana wasa da shi, menene amfanin hakan?" Sumar kansa ya sosa, jiki a sanye ya ce min, "Ki haƙuri don Allah, na ce miki kasa daurewa na yi, dama kuma kullum sai na yi wasa da su a mafarkina." Wata nauyar ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Khalid, zamana a gidan nan ba zai yiwu ba, zan tattara nawa nawa in bar muku gidanku. Yanzu na san duk wanda na tinkara da wannan maganar ba zai yarda da abin da zan faɗa masa ba. Bari na gidan nan shine mafi alkhairi." Jiki na rawa ya ce, "A'a anti Sa'ida, don Allah ki haƙuri kar ki tafi ko ina, insha Allahu ba zan ƙara ba. Cikin satin nan ma zan koma school, kin ga sai ki zauna lafiya tun da bana nan." Hannuna na fusge daga hannunsa na gyara rigata, ina ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Ya riƙunƙumo ni tare da faɗin, "Don Allah ki tsaya anti Sa'ida, ki yi haƙuri. Ki tsaya ki fahimce ni, wallahi ban yi miki wannan abin da wata mummunar manufa ba, sha'awar ki ce take damuna. Sha'awar ki ce ta min yawa, shi yasa da na sami wannan damar na rage." Yana maganar ne yana tattaɓa min ƙirjina. Tun kuɗe shi na yi a fusace tare da faɗin, "Ba za ka shiga hayyacinka ba ko?" Kamar wani zautacce ya ƙara kawo min raruma. Da yake abin ya zo min a bazata sai kawai muka faɗi a gadon tare, ƙafafunsa ya sa ya harɗe nawa tsam. Ya riƙe ni bana ko iya motsawa. Yana shanshana jikina kamar tsohon karen da ya sami ɗanyen nama. Hankalina ya tashi sosai na ce, "Khalid, sake ni in tashi." "Mm," ya faɗa cikin sigar shagwaɓa. Tsigar jikina ta tashi sosai, "Khalid, ba za ka kasa ƙarasawa na jin bakinsa a cikin kunnuwana yana tsotsa.
Ihu na kurma da ƙarfin gaske na kai masa duka, don ubanka ba za ka sake ni ba? Na faɗa ina hauransa da ƙafafuna kamar maye ya riƙe ni tsam. Yana ta tsotsar kunnena da gefen fuskata yana ƙoƙarin ya kamo bakina ina kubcewa. Kuka na shiga yi ina roƙonsa ya sake ni na tashi, da ƙyar ya ce min kin amince da magana ta? Da sauri na ce masa wace magana fa? Ya ce ta aurenmu. Sai na ji kamar ya watsa min wuta, don ya sake ni na ce na amince. Ajiyar zuciya na ji ya sauke kafin ya sassauta riƙon da min. Da sauri na fusge jikina daga jikinsa, na dira daga kan gadon ina ta famar haki da nishi. Ɗakin na shiga bi da kallo. Can na hango wayar da gogo take caza radiyanta. Wayar na ɗauko na nanaɗa ta a hannuna, a fusace ne kansa da duka. Ya sako daga kan gadon yana faman yi min dariya, abinka da ɗanbal. Na bi shi da duka ina hawaye, ko ɗaya ban same shi ba yana ta famar tsalle yana gocewa. Tsalle ya buga ya ture ni ya fita daga ɗakin yana dariya. Zubewa ƙasa ne ina kukan takaici, ya zama dole na nisanta kaina da yaron nan kada wata rana ya haike min ya raba ni da budurci na. Da ƙyar na iya yin wanka kafin na rama sallolina, sannan na ɗora farar shinkafa tunda ina da miya. Dama haka nake yi, nakan yi miya ta kwana 3 ko kwana 4, sai dai na riƙa ɗauka ina amfani da ita. Agogon da yake hannuna na kalla yanzu ƙarfe 4:30, amma abin ya ɗaure min kai, har yanzu babu gogo babu labarinta. Ƙarshe dai na kasa daurewa. Na je na sami Ummatu tana hidimar ɗora girki, na tambaye ta, Ummatu don Allah ko kin san inda gogo ta je? Ba tare da ta ɗauki magana ta da muhimmanci ba ta ce min, ni kan ba san inda ta je ba. A sanyaye na fito daga wurin wanda ya daidai da dawowarta hannunta riƙe da laida biyu ba. Kallo na shiga binta da shi, ita kuma ta wani shakunu tana tambaya ta, me kike wani bina da kallo, ko kin aike ni ne? Na ce mata gogo yanzu dan Allah sai da kika je? Share ni gogo ta yi ta shige ɗaki abinta, ni ko na bi ta a baya. Ina tsaye ina kallonta, ta ɗaga ƙarƙashin gadonta da ƙarfe tana ƙoƙarin cusa ledar. Tana kallonta ta ɓoye ledar, ta saki zanin gadon abinta. Na bi ta da tambaya, ledar me kike ɓoyewa? A fusace gogo ta juyo ta dube ni tare da faɗin, Sa'ida ba za ki daina tsiye ni ba ko? Ni girgiza kai na shiru ban ce mata komai ba, ta ja tsaki tare da ɗaukan buta ta fita daga ɗakin. Daure da alwala gogo ta shigo ɗakin, na kalle ta biyar saura minti biyar. Gogo a ina kika tsaya biki sallar la'asar ba? Duba ki ga lokaci fa. Cikanki gogo bata ce min ba, ta gyara da duma ta tada sallah. Na yi ajiyar zuciya tare da fita daga ɗakin, ina tunanin hanyar da zan bin ɗauko leda da ta ɓoye a ƙarƙashin gadonta. Sa'ida idan kin gama abinci zubo min in ci, muryar ta na jiyo daga ɗaki tana magana, na ce da ita ban gama ba tukunna. Salisu mai kanti ya aiko kuwa? Na ce mata ban sani ba, dan nima bacci ne da na dawo daga makaranta. Ko ma dai ya aiko sai dai ya haƙuri, dan yanda na gajin nan ba zan iya tsina na komai ba. Na ce mata gogo wai dan Allah ina kika je, ba dai kin bi uwala gurin malami ba. Shiru gogo ta bata tanka min ba, ni ma shirin ne na rabu da ita, na ci gaba da harkar gabana. Abinci na karasa da huwa na zuba mata da yawa a plate, na zuba mata miya tare da kifi na kai mata. Da sauri ta ce min yawa babbar mace na gode. Ruwa na ɗebo mata na ajiye mata a kusa da ita tare da ficewa daga ɗakin. A nan tsakar gida na zauna na cinawa, tsaf na gyara gurin sannan na koma ɗaki. Ina jinta tana cewa haba jama'a yanzu na ji daidai. Shiru na mata ban tanka mata ba, ta kira sunana a natse, na jiyo ina kallonta. Na ji kina cewa malami, mu ba gurin malami muka je ba, mai magani zaki ce, domin mu ba gurin malamin soro muka je ba. Na shiru ina sauraron ta, ta ci gaba da cewa Sa'ida na je gurin mai magani, na yi masa bayanin duk abin da yake damin ki. Kuma ya haɗo miki magani, don Allah Sa'ida ina buƙatar ki bani haɗin kai, ki yi amfani da maganin nan. Hankali na yayi matuƙar tashi sosai inda na ji ya ce baƙin aljani ne ya aure ki, shi yasa ba kya so a yi miki maganar aure. Kuma shine yake shiga tsakaninku da Khalid, ku ta yawan faɗa kuna samun saɓani. Wallahi Sa'ida baki ji yanda hankali na ya tashi ba da na ji wannan labari. Cike da mamaki nake kallon gogo, sannan na ce mata, gogo ni ce ke da baƙin aljani? Ta ce eh, ko kina kokonto? Na ce mata ƙwarai kuwa, domin ni ban yarda ina da iska ba, don haka asarar kuɗin ki kawai kika yi. Marara ce fuska ta tana faɗin haba Sa'ida, ya zaki ce baki da iskokai, yanzu shekarun ki nawa a duniya amma baki da aure, duk sa'o'in ki sun yi aure sun haihu, yaransu suna yawo, ke kina zaune. Duk namijin da ya yunƙuro ya nuna yana son ki da aure sai ya gudu ko kuma a ɗaure masa baki ya kasa magana, wannan fa duk sharrin iska ne. Murmushin takaici na saki sannan na ce mata, gwaggwani yanda na kaddara wa rayuwa ta aure lokaci ne, duk yanda na so da yin aure idan lokaci na bai yi ba dole ne na haƙura. Kuma kina cewa na girma na shekaru da yawa ban yi aure ba ina zaune, akwai dubban matan da suka fi ni shekaru kuma suna nan zaune ba su yi aure ba. Sun girme ni da yawa kuma da yawa daga cikinsu masu tsufa. Da haka ki daina wahalar da kanki akan al'amarin, duk lokacin da Allah ya kawo lokacin aure na babu wani mahaluki da ya isa ya hana. Ta ce da ni eh haka ne Sa'ida, maganar ki haka take, amma baki ji Bahaushe yana cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka ba, na yarda da maganar mai maganin nan. Aljani da kike kallon shi yana da saddabar iri-iri, dan Allah Sa'ida na roƙe ki kada ki watsa min ƙasa a ido. Murmushi ne tare da faɗin gogo kenan, dan Allah ki bar maganar nan, kin ga lokacin sallah yayi. Ki je ki alwala ki sallah ki roƙi Allah, Allah ya zaba min mafi alkhairi.
Gogo ta ce da ni, sallah ko kin ce na yi ko baki ce na yi ba, dole ne na yi. Kuma Ubangiji shi ma ya ce bawa ya tashi nema, shi kuma ya taimake shi. Na ce mata, gogo, ba a irin wannan al'amarin Allah ya magana ba. Allah ya ce ku roƙe ni, ni kuma zan amsa muku, amma Allah bai ce wani bawa sai ya je gurin malamin duba ba. A tunzare gogo ta ce, wai Sa'ida, me haka? Wace muke gurin malamin duba muka je? Na ce mata, gogo, dan Allah maganar nan ta mutu haka, in dai maganin nan da ni kika karɓa, to ko kin yi asarar kuɗinki dan ba zan sha ba. Ina gama maganar na fita daga ɗakin, na barta tana bina da kallo. Bayan mun idar da sallar magariba sai ta miƙe ta fita daga ɗakin. Minti 5 bayan fitarta ta dawo hannunta ɗauke da kaskon wuta da garwashi a ciki. Ina kallonta ta sanya hannunta a ƙarƙashin gado tana lalaban ledar da ta zo da ita. Ta ɗauko ledar ta saki zanin gadon ta rufe ta zazzage maganin. Kallo na bita da shi, ina ganin ta tana zazzage maganinnukan da ke cikin ledar da ta zo da ita. Ina kallon ta ta ɗauko wani tsumma a cikin ledar maganin, ta buɗe tsumman ta ɗebi maganin da ke ciki ta zuba a cikin garwashin wuta. Nan take tari ya turnuƙe ni, hayaƙin maganin ya dinga shiga bakina da hancina. Ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi. Wani mugun tari ne ya sarƙe ni, na tashi a gigice ina tari, na fita daga ɗakin tare da dafe ƙirjina. Ko gama dawowa hayyaci na ban yi ba, ita ma ta fito daga ɗakin idan ta jajir sai tari take yi, hawaye na ta kwaranya daga cikin idanuwanta. To masoya, a taimaka da sharing a group group duka duka. Kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara sanar da ku cewa mun buɗe sabuwar tasha don Hausa Novel mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Muna kuma roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da ku danna mana subscribe akan wannan tasha tamu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.